Masu kallonmu da sauraronmu a wannan tasha ta Kalas TV da ke babban birnin tarayyar Abuja. A yau ma mun yi babban kamu, muna jihar Oyo, inda a wannan fili namu na siyasa rigar 'yanci, a wannan fage mun yi kicibis da matashin ɗan siyasa kuma shugaba na jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Akinyele. Kasancewar Akinyele tana ɗaya daga cikin manyan unguwanni a wannan jiha ta Oyo. A tattauna da muka yi da shi kamar haka. Ranka daɗe, da farko za mu so ka gabatar da kanka.
Salamu alaikum. Sunana Pharmacist Isa Muhammad. Ni mazaunin Akinyele ne, amma asali na ni ɗan Kano ne. Amma iyaye da kakanni sun yi kaka gida, sun zo da sana'o'i daban-daban garin nan. Kuma alhamdulillah yanzu muna da iyalai, muna da 'yan uwa, muna da yara, kuma mun zama mazauna garin Ibadan. Kuma muna ɓangaren Akinyele.
To, a matsayinka na shugaba, kowane ribar siyasa wannan jam'iyya ta APC kuka ci, musamman ku 'yan arewa wanda kuke ba da gudunmuwa a wannan siyasa?
To, mu dai a daidai gwargwado dai abin da zan ce mun samu shine na farko muna samun ladan zumunci tsakaninmu. Amma ta fannin gwamnati akwai 'yan siyasan da suke damun ƙoƙartawa su gani cewa sun kwatanta, sai dai ƙoƙarin nasu ne bai yi ba. Saboda mu a gwamnatance abin da muke so mu ga an yi, muke so mu ga an wa al'ummarmu shine a tallafa musu wurin tsaro, wurin ilimi na yara da kuma riba na kasuwanci. Inda kowa da kowa zai yi abubuwansa babu tsangwama, babu hayaniya. Mu shine burinmu. Har yanzu muke jira gwamnati ta ƙara tallafa mana a samu wani.
To, ko me ke kawo mafi yawanci 'yan arewa mazauna wannan kudanci ba sa cin gajiyar siyasa, ganin yadda suke ba da gudunmuwa a siyasar kudanci?
To, gaskiya in na ce garin ne ba sa ba mu haɗin kai don mu samu gajiyar siyasa, ban masa adalci ba. Mafi yawa na fi ganin laifin jama'unmu na arewa, na fi ganin cewa su ne ba sa ba mu gudunmawar da ya kamata da shuwagabanni. Saboda in aka fara abubuwa da ƙoƙarin da ake yi, ba da yawa ba a bari ya kai wurin jama'a yadda ya kamata. Shi ne kawai cikas ɗin da akwai. Amma a siyasance muna da jama'o'i da aka ba su positions, akwai SA, akwai member House of Rep, akwai wanda muka samu legislative aides. Mun gani cewa alhamdulillah abubuwa sun kankama kenan, kuma suna tafiya yadda ya kamata in Allah ya yarda.
To, ganin shawarwari da za ka iya bada, ganin shawarwari da za ka riƙa badawa domin ganin cewa 'yan arewa sun albarkaci da wannan siyasa.
To, na farko dai shine a haɗa kai, kuma a fahimci cewa siyasa, don ka bi ɗan siyasa ba ya ɗauko buhun shinkafa ya ba kai kaɗai ba, ko ya baka abu na kanka kai kaɗai da zai amfane ka, ba shi bane ci gaba a siyasa. Siyasa, in ka yi siyasa, gajiyar siyasa kana so ka ce eh an samu, shine a samu tallafi na wurin ilimi, ka gani cewa al'umma sun amfana da shi, ka gani cewa ɗan siyasa ya kawo muku asibiti a unguwa. Saboda a nan garin da muke, a garin Akinyele nan, akwai jama'a, kuma kasuwanni da yawa na Hausawa an samu sun shishigo garin nan. To asibitin da muke da su ba za su isa ba. Ajujuwa ma da ake da shi ma a makarantun ma da jama'an da suka shigo ba za su ishe mu ba. Amma in aka yi tafiyan siyasa aka gani cewa ana samun tallafi, an kawo, an yi sabbin ajujuwa, an yi sabbin asibiti, an ɗauki ma'aikata, tunda unguwa ne mafi yawa ana da Hausawa da yawa, aka ɗauki ma'aikata da yake Hausawa ne suna jin lugga. Don za ka ga mutum in yayi ciwo bai da lafiya sai dai a mai da shi gida arewa. To irin wayannan duka cikas ne. Amma in dai za a riƙe amana a yi abubuwa yadda ya kamata, ina tabbatar da alheri cewa jama'a za su ji daɗi.
To, a ƙarshe menene fatanka?
To, ni dai fata na shine jama'a.
Son zuciya ba. In dai aka yi wannan, Allah ya yarda, ba mu ba har yaran mu har jikokin mu, duk kowa sai ya ji daɗin garin nan. Dan gari ne mai albarka, gari ne mai natsuwa, gari ne da kowa da kowa na jin daɗin zama da yin sana'a. Ya kamata kuma in kana jin daɗi a wuri, in ka zo wuri kamata yayi ka ƙara gyara shi. Yanda in ka bar wurin ma za a ma shaida cewa eh, wannan mutumin mutumin kirki ne, da suka zo ga gyaran da suka kawo. Ni buri na kenan a ce eh, zaman mu a wannan garin mun kawo ci gaba. Ni shine nawa burin.
Kuna ganin kana da yaƙinin cewa jam'iyyar ku ta APC za ta dawo ta kafa gwamnati a wannan jiha?
To, gaskiya a yanayin yadda abubuwa yake tafiya zai ɗan yi wuya. In dai 'yan siyasan mu ba su canja yanayin tafiyarsu ba. Saboda da yawa cikinsu bayan an ci gwamnati suna da sakaci da yawa. Sai ga dan kana ɗan siyasa sai ka yi aiko saƙo wa jama'a amma ba ka bibiya. Ya kai hannun jama'an da ake so bai kai ba, ba ka da masaniya a kanta. Kun ga irin wayannan abubuwan suna da illa. Kuma yanzu garin nan tana hannun gwamnatin PDP. Kuma ko ina in ka shiga garin nan aiki suke wa jama'a. Duk da dai aikin ba wai direct to mutane ba, za ku ga ana gina hanyoyi, ana gyara asibitoci, ana gyara tashoshi. Duka wayannan abubuwa ne na ci gaba da muke so party ɗin mu su yi. Shi sa su ma 'yan siyasan ya kamata su kwatanta su gani cewa yanda wayannan suke su ma suna yi. Inda lokacin siyasa yayi bara a ba mu wuya ba wurin tallata su. Saboda halin mutum da aikin da yayi shi zai sa a tallata shi. In mutum bai yi ƙoƙari ba kuma muka san cewa bai yi ƙoƙari ba aka kawo wanda ya fi shi, shiru za mu yi mu zauna, bara mu ce don muna party ba, bara mu bari a yi adalci ba. Saboda jama'a na cikin wani hali, duk wanda zai kawo mana sauƙi mu shi muke addu'a kuma Allah ya ba mu nasara a kan shi.
To, muna godiya shugaban jam'iyyar APC na 'yan Arewa a ƙaramar hukumar Akinyele.